Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu, wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Nur. Wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ke Maryo, ba za ki yi maza ki gama ba don wulaƙanci wanke-wanke ne tun ɗazun kina zaune amma kin kasa ba da himma ki yi maza ki gama saboda iskanci. Ko da yake ba laifinki ba ne, na wannan uwar taki ce. A fusace na juyo ina kallon Umman, na tsani na ji ana zagar min uwa, shi ya sa na ji raina ya ɓaci. Ƙara haɗe girar sama da ta ƙasa na yi, na ce wai ke Umma, me yasa kike haka ne? Tsakani da Allah sai ki yi ta zagar min uwa, to wallahi wanke-wanken ma ba zan yi ba. Me nake ji haka? Ke uwata, me yasa ba ki da kunya ne? Wai don ubanki ba babarki ba ce kike gaya mata magana haka? Ko kallon inda yake ban ba na ce amma baba kana ji fa tana zagin mamanmu. Kuma fa wanke-wanken yawa ne da shi tun na jiya da daddare. Su Zainabu ba su yi ba sai da na dawo daga makaranta sannan ta sa ni fa. Ga shi time ɗin Islamiyya ya kusa. To don ubanki sai kin yi mata, cewar baba. Umma ce ta ce yauwa malam, dama na san ai ba sa hannunka a lalacewar wannan yarinyar. Uwarta ce take ƙara ɓata ta kuma tana nuna mata rashin girmanka. Hararta na yi sannan na figi hijab ɗina da ke kan igiyar shanya na fita da sauri. Don ma kar baba ya ce na dawo na yi ma Umma wanke-wanken, don na rantse tun da ta zagar min uwa ba zan yi ba. Binta suka yi da kallo, Malam ya ɗaga murya ya ce ke Hadiza. Mama da sauri ta fito ta ce ga ni malam. Kallon ta ya cike da tsana ya ce wai me yasa kika raina ni ne? Don ban da ƙima da mutunci a idonki kina ji wannan yarinyar tana ma ummansu rashin kunya. Amma ko ki fito ki mata faɗa ko? Sunkuyar da kai mama kawai ta yi. Ta ce malam ka yi haƙuri, sallah nake ne. Tsaki ya ja sannan ya kalli Umma ya ce ki yi haƙuri kin ji? Kin san halin uwata ba ta ji wallahi, sai haƙuri kawai. Kallon sa Umma ta yi tana jin wani baƙin ciki a ranta, ta tsani yadda malam baya iya ma Maryo faɗa sosai, kamar wanda yake jin tsoronta. Tsaki ta yi kawai ta juya ta tafi madafa tana maganganu ƙasa-ƙasa. Juyawa mama ta yi ta koma ɗaki tana ma Maryo addu'a a ranta. Tun da na fita na ƙara haɗe raina, sam ba na son raini saboda unguwar tamu samari masu zaman banza suna da yawa wanda ba sa aikin komai sai sa ido. Gidan da ke kallon gidanmu na shiga, shi ma gidan su ƙawata ne. Don duk duniya ita kaɗai ce ƙawata, ita kaɗai ke jure halina. Gidan nasu sun fi gidanmu saboda su babansu malami ne a secondary school. Don haka sun fi mu rufin asiri, kuma su babarsu ce kawai ba ta da kishiya. Ga su ba su da yawa. Tura ƙofar gidan na yi ina sallama wacce na tabbata ba wanda ya jiyo ni saboda zaurensu yana da ɗan tsayi. Wucewa na yi cikin tafiyata wacce mutane suke cewa yanga nake yi. Na yi cikin gidan da Sumayya na fara cin karo tana gyara wake. Ɗagowa ta yi da sauri jin muryata ta ce masoyiya, ke ce da rana haka? Hararta na yi na ce in ba ki ji daɗi ba in koma mana. Yi haƙuri kin ji masoyiya, zo zauna. Zama na yi ina sa hannu cikin gyara waken ina taya ta. Kallo na ta yi ta ce ‘yan muskilancin ne a kan ko? Ko kallon ta ban ba na ɗauke farantin hannunta ina gyara waken don Allah ya min zafin nama. Nan da nan na gama gyarawa na ajiye mata farantin a gabanta. Kallo na ta yi ta ce masoyiya, me ya ɓata miki rai ne? Wai na ga kina ta wani haɗe rai. Ba tare da na kalle ta ba na ce in kin gama tashi mu tafi Islamiyya, kin san Malam Nasiru zai karɓi hadda yau, ko ba ki iya ba ne? Murmushi ta yi ta ce na iya mom. Ina tare da malama kamar ki? Girgiza kai kawai na yi ina murmushi.
Mamansu ce ta fito daga ɗakinta ta ce, "Maryo, ashe kin shigo?" "I anty, ban daɗe da shigowa ba. Islamiyya na biyo mata mu tafi." "To masha Allah, ya jikin maman? Ɗazu na so na leƙa na mata sannu amma sai ban samu damar zuwa ba." A hankali na ce, "Da sauƙi ai anty." Yanayin fuskata na canza tunawa da na yi yadda mamanmu take fama da zazzaɓi mai zafi. Amma babanmu ko 5 bai bayar ba don a kai ta kemis. Sai a kuɗin alawar madarar da nake ta saidawa. Na kai ta kemis da daddare, kawai na ce. Fitowa muka yi daga gidansu muna tafe Sumayya na ban labarin saurayinta Umar, wanda muke sa ran shi za ta aura. Kamar daga sama na ji an bangaje ni an wuce da ƙarfi har sai da na kusa faɗuwa. A fusace na juyo don ganin wane mai gangancin ne wannan. Muhammad na gani wanda shi ma da sauri ya juyo, ai kuwa ganin ni ce ya sa kawai ya fashe da kuka. Ya ɗaga hannu sama yana cewa, "Yaya, don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi Nuhu ne ya biyo ni a kan." Kallonsa ne kawai don wallahi da ba Muhammad ba ne sai na karta ma kowaye. Sai na karta wa kowaye rashin mutunci. Haɗe rai na ce, "Me kai ma Nuhun ya biyo ka?" Kafin ya ban amsa muka ji maganar Nuhu daga bayanmu yana cewa, "Babanku ne mana ya aiko sa, wai na ba shi bashin shinkafa rabin kwano. Zai biya ni daga baya. Shi ne na ce ya je ya ce masa ba zan bayar ba. Ina bin sa ya fi 5,000 to don iska, to ni ɗan iska ne ni da zan." Kasa ƙarasawa ya yi ganin na zuba masa idona masu kama da na mage. Don colour ɗin ƙwayar idona light blue ce, ga idon kuma tubarkallah a lumshe suke. Kallona ya tsaya yi sannan a hankali ya ce, "Gaskiya ni dai Maryo ki daina kallona, haba mutum sai yana son ya faɗi abu sai ki tsare shi da waɗannan idanuwan naki kamar na mage. Tubarkallah masha Allah." Muhammad ya faɗa. Kallon Nuhu na yi na ce, "Ina jin ka." Cewa na yi a ce masa ba zan sake ba shi bashi ba har sai ya biya ni duk bashin da nake masa. Sai ya biya ni duk bashin da nake masa shi ne wannan yaron fa ya fara min rashin kunya. Ni kuma na biyo sa na saita masa hankali, kin gane ai. Hararsa ne kawai. Hararsa kawai na yi na juya. Na juya kan Muhammad na haɗe rai na ce, "Kai, tarbiyyar da mamanmu ta yi mana kenan? Ta yi wa manya rashin kunya?" Kawai fuska ya ce, "Ki yi haƙuri yaya, yanzun ba zan sake ba. Wallahi wannan ma tsautsayi ne. Wannan tsautsayi ne, kin ji yayata ta kaina." Juyar da fuskata na yi na ce masa ba haƙuri. Na ce masa ba shi haƙuri. Da sauri ya ce, "Yaya Nuhu, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, ka ji?" Murmushi Nuhu ya yi ya ce, "Gaskiya Maryo kina burge." Wani ihu, wani kallo mai kina burge ni wani kallo ne masa da ya sa shi rufe bakinsa, a ransa yana cewa wannan yarinyar an yi masifaffiya. Ni ban taɓa ganin muskila masifaffe kamar ta ba. Jan hannun Sumayya ne da take ta dariya ƙasa-ƙasa. Muka tafi, ina ce wa Muhammad in ya sake na ga bai je Islamiyya ba, ni da shi ne. Hira muka ci gaba da yi wanda duk rabin hirar Sumi ce ke yin ta. Ni dai nawa ji. A haka muka isa Islamiyyar muka tarar har an fara karɓar haddar. Mu ma muka zauna kowa yana tilawar haddarsa a ransa don kar a zo karɓa ka yi kuskure. Ƙarfe 6:05 muka fito daga moto. Muka fito daga makarantar ni da Sumi tare da ragowar ɗalibai don an tashi. Har mun yi gaba na kalli Sumi na ce, "Zo ki raka ni don Allah na taho da su Zainab." Tom ta ce min muka koma makarantar don taho da ƙannena. Duk da cewa ba ɗaki ɗaya muke da su ba, amma ba na bari na bar su saboda yawo suke tafiya.
A cikin ƙawayensu na gano su suna ta wasa suna dariya, ai kuwa suna ganina suka taho da gudu. Suka taho da gudu saboda sun san halina. Riƙe hannun Zainab na yi, ita kuma Sumi ta riƙe hannun Minal. Haka muka taho tana ci gaba da ban labarin prefect ɗin da aka ba mu a school.
Tom kawai na ce muka shiga gida da su Minal. Muna shiga na shige ɗakinmu da sauri don na ga labulen falonmu an ɗaga shi, ni kuma ba na son na ga ana ɗagawa saboda sauro. Da sauri na shiga da sallama a bakina, amsawa suka yi. Mamanmu ce da Muhammad a zaune a kan ledar falonmu suna cin abinci a kwano ɗaya. Wanda dama mun saba cin abinci a plate ɗaya ko don saboda abincin ya ishe mu. Zama na yi kusa da mamanmu ina cewa, wash Allahna, mamanmu na gaji sosai wallahi, ba ki ji bayana ba kamar zai ɓalle, ga shi yunwa nake ji. Ko kallo na ba ta yi ba ta ce, yanzu Maryo kin fi so ki yi ta ja min faɗa a gun babanku ko? Yanzu don Umma ta sa ki abu sai ki ƙi yi saboda ba kya jin magana. Haɗe rai ne kawai na ce, mamanmu ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ke kuma Maryo sau nawa kina cewa haka amma kina sakewa? Ki yi haƙuri mamanmu, yunwa nake ji yanzu. Tun safe da na sha koko ban sake sa ma cikina komai ba fa. Je ki wanko hannunki ki zo mu zauna. Ki zo mu ci. Da sauri na fita na je kusa da madafa inda muke zuba ruwa a ruwan randa. Na ɗiba na wanke hannu na koma ɗakin. Mamanmu, Muhammad ne ya ɗaga labulen nan ko? Da sauri ya girgiza min kai ya ce, yaya, mamanmu ce ta sa ni wallahi. Murmushi kawai na yi na sa hannun a cikin kwanon ina cin tuwon a hankali. Tuwon masara ne miyar kuka, amma tuwon kamar yaro ne ya yi, duk bai tuƙu sosai ba. Ita kuma miyar daga ji gishiri aka sa kawai a matsayin magi da onga. Girgiza kai na yi ina kai lomar tuwon bakina. Dama duk ranar girkin Umma muna gasuwa kamar me. A hankali muke cin abincin, mamanmu na mana nasiha a kan mu dinga haƙuri a kan komai na rayuwa. Na san da ni take, shi ya sa kawai na yi murmushi, don Allah ya sani ba komai ake min nake ƙyalewa ba. Ina da zafi lokuta da dama, amma ai duk yanayin gidanmu ne ya maida ni haka. Bayan isha'i Anty da Sumi suka shigo duba jikin mamanmu. Janyo hannun Sumi ne muka tafi ɗakinmu, wanda dama mu ɗaki da falo ne da mu saɓanin Umma wacce babanmu ya yi mata ɗakuna biyu da falo. Da wayona ma ya gina mata ɗayan ɗakin. Ba komai a ɗakin namu sai katifa wacce duk ta yamutse. Duk ta yamushe, amma an shimfiɗa mata zanin gado, duk da zanin gadon ya tsufa sosai amma katifar ta yi kyau. Sai ledar ɗaki a ƙasan ɗakin, gefe kuma wata durowa ce mai murfi biyu. Murafan duk sun ɓalle, a haka muke maƙala su. Gefen dama kuma bayan kicin ɗinmu ne don ba ma barin ko farantin. Kayan kicin ɗinmu ne don ba ma barin ko farantinmu na cin abinci a waje saboda Umma da mugunta take lalata mana su. Zama muka yi a ƙasan ɗakin. Zama muka yi a gefen ɗakin. Sai ledar ƙasar ɗaki, gefe kuwa wata durowa ce. Na kalli Sumi na ce, masoyiya, dama jira nake ki zo ki taya ni haɗa alawar madara. Kin ga yau har gullisuwa nake so na fara don na siyo madarar da ɗan yawa. Kallo na Sumi ta yi ta ce, kin yi dabara wallahi, kin ji daɗinki. Kina ta sana'arki, ni kuwa kin ga 'yar 'Yar farar ma da na fara duk cinyewa nake yi. Dariya na yi mata kawai sannan na ce don kin ga komai babanku ya ɗauke muku ne shi ya sa kike yadda kika ga dama. Ni da na san yawancin abubuwa ni nake mana, ai kin ga ko an ba ni an ce na ci ba zan ci ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.
Assalamu alaikum.